Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ranar Nadama kashi na 17. Sai dai Hanif duk ya fita hayyacinsa, tsoro da fargabar abin da zai faru ya hana shi faɗar haƙiƙanin gaskiya. Sa'in da aka kawo gawar Huzaifa daga asibiti, Hajiya Babba da bata jima da dawowa a hayyacinta ba, sake rikicewa ta. Kanwata Raliya ce ta rirriƙe ta tana bata baki, amma ina, ta rasa duk wata nutsuwarta. Hajiya Karama tashin hankalin da take ciki ya zarta wanda mahaifiyar Huzaifa ke ciki. Babban tashin hankalinta ya makomar Hanif za ta kasance. Ita dai ta san Hanif ba zai taɓa iya kashe Huzaifa ba, in ko ba a sako mata ɗanta ba za ta fasa kwandaɗoyinsa, zai addabi kowa. Safwan da jikinsa ke masa azabar raɗaɗi ba ƙaramin tashin hankali ya shiga ba jin Huzaifa ya rasu. Bintu kuwa tun bayan faruwar abin kwance take, zazzaɓi ya rufe ta. Ta sani ba kowa ya ƙulla wannan sharrin ba, Hajiya Karama ce da Babba. Murmushi ta yi wanda ita kaɗai ta san ma'anarsa. Wasu bayanai za su take masa baya. Babu ke babu namiji, ki warware abin da aka kulla kafin mu warware shi da rayukan mutane da dama. Muryar da ta jima da sanin me ita ta ratsa mata kunnuwa. Ina, ba za ta iya ba, inda za ta iya ɗaukar rayuwar Safwan to tabbas za ta iya ɗaukar rayuwar kanta da kanta. Ba ta taɓa jin abin da take ji kan Safwan ba. Ba shakka lokacin mutuwarta ne ya zo, saboda har abada ba za ta iya cutar da sili ɗaya na gashin jikinsa ba. Rigar jikinta da ta sake kallo jan abin da su Hajiya suka zuba mata mai kama da jini, ta shiga toilet ɗin da ke cikin ɗakin ta wanki. Ko da wasa ba ta fita tsakar gida ba, domin ta fi kowa sanin abin da ya faru. Kamshin jini take ji, ɗiyar robanta ta janyo ta rungume tana cizon hannunta. Safwan da ke fama da kansa kamar nishin Bintu yake jiwa, ba tare da neman izini ba ya afka ɗakin. A rikice ya ƙarasa wurinta tare da fuske hannunta da take shirin ji kanta ciwo. Kin yi hauka ne Bintu, fatar jikinki ba ke ƙoƙarin lahantawa. Ta janyi idanuwanta ta ɗago tare da kafe shi da su. Ban taɓa ba, kuma ba zan fara a kanka ba. Ka bar ni in sha jinin jikina. Ka nisance ni, ka daina kusanto inda nake. Safwan, kai ne mutum na biyu da ya nuna mini kulawa. Ba na so in cutar da kai. Na roƙe ka, ka daina raɓata. Ka datse igiyoyin ƙaddaran auren da ke tsakaninmu. Ta karasa maganar tana ja da baya. Sake kulle masa kai maganganunta suka yi. Ki sha jini kika ce Bintu? Wanne irin jini? Ba zan iya sakin ki ba, ko da kin kasance ke maiya ce. In taƙaice miki zance Bintu, yau ko da ƙungiyar asiri kike rayuwa, kin da ga shi ne ƙarshen hatsari. Wallahi ina son ki, ina ƙaunar ki, ba jini ba. Ko da rayuwata za ki ɗauka, ba zan iya rabuwa da ke ba. Yana kaiwa nan matsowa ya ci gaba da yi yana ƙoƙarin riƙe ta. Da dai ta fahimci da gaske in ita ba ta cutar da shi ba za su iya cutar da shi. Hannu biyu ta saka da ƙarfin da shi kansa Safwan bai taɓa tunanin tana da irinsa ba, ta jefar da shi gefe. Kafin ya wani yunƙurin miƙewa, Bintu zubewa ta akan gwiwoyinta tana kallon gefe ɗaya tare da ɗaga hannunta biyu alamun roƙo. Ba shi ya muku laifi ba, ni ce mai laifi, kuma zan ɗauki kowane hukunci, a shirye nake. Kada ku cutar da wanda an jima da cutar rayuwarsa. Ganin irin sambatun da take, da sauri Safwan ya miƙe. Da ya san me zai faru da bai yi gigin riƙe mata hannu ba. Bashir ya sake ta sakamakon jin da ya tamkar ya riƙe gaurashin wuta. Ganin kamar ba ta numfashi, mantawa ya da zafin da ya ji sakamakon taɓa ta da ya yi. A karo na biyu sake kai hannunsa ya, sai dai a wannan karan har cikin ƙwaƙwalwarsa wani abu da ya fi shokin ƙarfi da gigita tunanin mutum ya ja shi. Gada Bintu da ke a cikin mawuyacin hali, idanunta ne kaɗai a buɗe, amma ba ta iya ɗaga ko da yatsanta ne. A can tsakar gida gawar Huzaifa ce shirye, ana shirin miƙa shi makwancinsa. Riƙe Hajiya Babba aka yi, an ƙi bari ta fito. Limamin da ya ɗaura auren Bintu shi ne da ya sallaci gawar Huzaifa. Ana gamawa suka ɗauke shi domin kai shi gidansa na gaskiya. Mutanen wannan unguwa ba ƙaramar kaɗuwa suka yi ba Jin irin mutuwar da Huzaifa ya yi. Gashi dai wanda take ganawa azaba shi ya rayu. Ɗanta ƙwaya ɗaya da ta mallaka Ubangiji ya ɗauke shi. Hajiya Babba ta yi kuka har hawayenta sun ƙare. Rakiya da ke gefenta ce ta fara magana. Amma yaya, ba kya tunanin Hanif ne ya kashe Huzaifa? Ganin su biyu ne kaɗai maza? Ko da Alhaji ya mutu ya ci gado? Shiru Hajiyar ta yi domin ita kanta ya gama kwancewa. Ta rasa ta ina za ta ɓullo wa al'amarin. Ya ki duba ki ga yadda za a ce su biyu a cikin gida an yi wa Huzaifa wannan kisa, amma a ce shi Hanif cikinsa ko ƙwarza ne? Na yi wannan tunanin, amma sai wata zuciyar ta tunatar da ni irin zaman da muke da mahaifiyarsa. Jikina na bani ba zai iya kashe ɗan uwansa ba. Ta karasa maganar cikin ƙunar zuci wanda ta kwammace dama hawaye ne suka ci gaba da zuba da ta rage zafi. Amma yaya, kada ki bari zafin mutuwa ya raba ki da tunaninki mana. Shin kin manta Hajiya Ƙarama da ita duk kuka kulla yadda kuka yi har kuka raba mahaifiyar mai gadi daga duniya? Ba kya tunanin tunda kun mallake Alhaji kun gama da duk wata matsala ta fannin mutum biyu? A tunani na Hajiya Ƙarama ta yi amfani da ke ne ta yadda za ta ci moriyar ganga ta da koren banza. Duk da halin tashin hankalin da Hajiya Babba ke ciki, samun kanta ta yi da kafe Raliya da ido. Zuciya ba ta da kashi, lokaci ɗaya shaiɗan ya ci gaba da rura ta maganganun da take faɗa mata. Hajiya Ƙarama tana amfani da ke ne domin kaiwa ga tsanin nasara, kuma ta kai. Yanzu ne za ki gane kalarta. Da farko dai kin rasa tsuntsu, kin rasa tarko. Saboda ɗa namijin da ke takama yanzu yana ina? Kin rasa shi, ita kuma ga Hanif, ga kuma yar autarta Farida. Ya ki buɗe idanunki da kyau, ki fahimci abin da kika kasa fahimta. Raliya ta karasa maganar tare da kame bakinta ta shiru. Wato kaifin harshe ya fi na takobi. Lokaci ɗaya maganganun Raliya suka samu tsugunni daram a zuciyar yayarta. Shaiɗan shi ya fara zuzuta mata abubuwa. Lokaci ɗaya ta yarda da kaf abin da Raliya ta faɗa mata. Zuciya da zane-zane, kafin ka ce me tuna Hajiya Babba ta hau dokin zuciya. Hajiya Ƙarama ce ta shigo ɗakin tana share hawaye. Hajiya, mun shiga uku, mun rasa Huzaifa. Ga Farida kwance ba magana tamkar gawa. Wannan wani irin bala'i ke bibiyar mu? Ta karasa maganar tare da faɗawa jikinta. Maimakon ta ji sun ci gaba da kuka, saɓanin haka ta ji Hajiya Babba ce ta fusko ta daga jikinta. Da mamaki Hajiya Ƙarama ke kallonta. Kada ki wani nuna biki gane ba. Hajiya Ƙarama, ni za ki ci amana? Ɗan ƙwaya ɗaya da ya rage mini kuka haɗu kuka kashe mini? Kin bani kunya, kin ci amana ta. Kukan da take ne ya tsaya cak, hatta hawayen da ke fita fuskarta neman su ta rasa. Rufe idanunta ta yi ta sake buɗewa don tabbatarwa cewa shin da gaske Hajiyar ce ko kuma mafarki take. Mamaki bai gama sakinta ba, ba zato ba tsammani ta ji saukan lafiyayyen yatsu biyar a kumatunta. Numfashinta ne ta fara kokawa da shi tana ƙoƙarin daidaita nutsuwarta. Ba ta gama dawowa cikin hayyacinta ba muryar Raliya ta riƙe dodon kunnenta. Ki fita daga ɗakin nan tun kafin mu soya miki kamanni. Ke in banda kin kai makurar rashin kunya, ta ya za ki kashe mana ɗa kuma ki zo kina kukan munafunci? Ki bar ta mu koya mata hankali, wadda ke gefen Raliya ta faɗa. Ita dai Hajiya Karama haka ta fito daga ɗakin ba tare da ta san inda kafar take sauka ba. Safwan da ke tsaya kan Bintu ya rasa ta inda zai fara. Saboda da ya kusanto inda take, zafi tamkar za a ɗaye fatar jikinsa yake ji. Tamkar wanda aka saka ma remote haka ta miƙe. Kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ba ta cikin hayyacinta. Ita da shi rigirgen fita daga ɗakin suka yi. Kai tsaye wurin babban famfo da ke farfajiyar gidan ta nufa. Bata ɓata lokaci ba ta kunna shi tare da taraɗiyar robanta akan famfon tana wankewa. Magana Safwan ke yi mata amma ina ba ta shi take ba. Ruwa ne ke malala a farfajiyar gidan ya fara gudu. Ɗaya daga cikin 'yan zaman makoki ce ta taso a zafafe tana ma Bintu magana. Karfa 'yar aikin da Hajiya Babba ce ta ɗauko ko? Ke, baki da hankali ne zaki kunna ruwa alhalin kina gani an yi mutuwa? Matar ta karasa maganar a zafafe. Kuma yaya Tumba kamar faɗiyar roba ce take wankewa. Diyar roba ce mana. Shin zaki matsa mana a wurin ko sai na ɗauke ki da mari? Yaya Tumba ta faɗa. Rafi'a, ki rabu da ita in koya mata hankali.
Kamar wasa Rafi'a ta ɗaga hannu da nufin ta wanke Bintu da mari, sai dai reshe ne juye da mujiya. Tun ba da ke tsaye ganin abin da ya faru, ita da sauran jama'ar da ke tsaye a kan Bintu darewa suka yi. Sakamakon ganin Bintu ta bugawa Rafi'a ɗiyar bebinta ta faɗa a sume. Tun ba da gudu ta shiga cikin gida tana sanarwa da Hajiya Babba abin da ke faruwa. Raliya zafa bata miƙe jin mai aiki ta mari ƙanwarta har ta suma. A guje suka firfito suka yi kan Bintu da ke ta faman wanke ɗiyarta da ruwa. Zagi Raliya ta lelayo ta zuba Bintu. Abin da zai baka mamaki, ko kallon inda take bata yi ba, ta ci gaba da abin da ke gabanta. Hannu ta ɗaga da nufin ɗauke Bintu da mari, sai dai kafin hannun ya ƙarasa jikinta ya kame kam. Ihu Raliya ta fara tana neman taimako. Ganin abin da ke faruwa ya saka Safwan rufe gate. A yanzu ji yake Bintu matarsa ce, ƙara ya kulle gidan a mutu har liman kowa ya ji a jikinsa. Wani katako sauran aiki da ke gefen famfo Bintu ta ɗauka tare da saukewa tumbashi a gadon baya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yau katako a jikina ni Tumba? Tun da kika nakasa ni yarinya, mu je gaba. Kowa ma ki bashi ya ji a jikinsa. Rufe bakin Tumba ya yi daidai da rikicewar gida, kowa ya fara neman hanyar guduwa ga gida a kulle. Jibar Hajiya Babba take kamar Allah ne ya aiko ta. Tana gamawa da ita, duk wanda ya tari gabanta bugu yake sha. Su Alhaji Bashir da dawowar su kenan daga makabarta, ihun mata suka ci karo da shi, ga kuma gida a kulle. Nan fa maza kowa ya rikice saboda ba su san me ke faruwa a ciki ba. Ga kuma gida an kulle. Kururuwan neman ɗauki da ake daga cikin gidan ce ta ƙara adadin hauhawar tashin hankalin da Alhaji Bashir Naira ke ciki, da ma duk sauran jama'ar da ke wurin. Arasawa zai leƙa ya ga me ke faruwa, kasancewar unguwa ce ta masu hannu da shuni, katangunsu ba irin na sauran unguwanni ba ne, bare a ce wani ya hau ya gani. Kafin ka ce me, unguwa ta sake ɗaukar harami, masu zaman makoki da masu zuwa yi ma Alhaji gaisuwa, wanda duk ya zo tsayawa yake cike da jimamin wannan al'amari. Ɗaya daga cikin jami'an tsaron Alhaji ne ya fara dukan gate ɗin da ƙarfi. Anya suna jin ka kuwa? Ni fa jikina ya yi sanyi da wannan al'amari. Ko dai mu kira jami'an tsaro kawai. Cewar Alhaji yana ƙoƙarin fito da waya. A'a, mu dai ƙara haƙuri, insha Allah ko me ke faruwa za mu ji. Kada mu yi gaggawar kiran jami'an tsaro. Babban aminin Alhaji Bashir Naira ya faɗa. Amma kana ganin babu damuwa? Kada fa a ce wasu mugaye ne suka shiga gidan nan suke aika-aika bayan tafiyarmu. Nan fa kowa ya ƙara yarda da maganar Alhaji. Cikin ikon Allah ji suka yi allafa da hayaniyar. Ƙarar buɗe gate ce ta saka duk wanda ke kusa da gate ɗin ja da baya a ɗan tsorace, saboda ba su san in an buɗe abin da zai fito ba. Alhaji da dai ya tabbatar da an buɗe ƙofar yana kawo kai, gungun mata na kawo kai. Ba arziki ya ba su hanya. Duk wanda ke gurin da mamaki ya bi su da kallo. Sakamakon wasu babu hijabi babu takalmi, wasu kuma a hannu suka riƙe hijabin. Da zarar mace ta samu ta baro gidan, a guje suke ɗibar hanya ba tare da tsayawa su ba da labarin abin da ya faru ba. Wannan lamari shi ya dakatar da Alhaji da shiga gidan. Nan fa kowa ya sha jinin jikinsa. Ganin matan sun ɗallafa da fita, kutsa kai cikin gidan, sauran mutane suka take masa baya. Idan sane ya sauka ga Hajiya Babba ta rabka uban tagumi. Gefe ɗaya Raliya ce kamar bata motsi, tun ba kuwa da rarrafe ta kai bakin gate. Duk irin tambayar da ake bata waiwayo ba, bare su saka ran za ta ba su amsa. Gefe ɗaya Bintu ya hango riƙe da katon katako, kallo ɗaya za ka yi mata ka tabbatar da bata cikin hayyacinta. Safwan da ke tsaye gefen su yana haɗa ido da Alhaji, ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. Dukan da ya yi masa ɗazu ne ya dawo masa sabo fil. Ɗakinsa na mai gadi ya shige ya maido ƙofa ya rufe. Hajiya Babba ce ta yi alama da bata ruwa, da sauri aka mika mata ruwan ta sha ta watsa sauran a jikinta. Alhaji kuwa ya mara sauwa zai tambaya, wannan lamari da ɗaure kai yake. Raliya ce ta farfaɗo, buɗe idanunta da za ta yi, ganin maza tsaye a kanta ya saka ta kwala wani irin ihu. Wallahi kada ku saka ni a kabari. Da raina ban mutu ba, ku taimaka mini. In dai gidan nan ne, daga yau ni da shi har abada. Ku ce ta sakar mini hannuna. Ta karasa maganar cikin fitar hayyaci. Alhaji ne ya ƙarfin halin kwantar mata da hankali. Da Ta fahimci yanzu Bintu ba ta kusa, ga kuma su Alhaji sun shigo, ƙarfin halin yi musu bayani ta samu. Salati da salallami duk wanda ke a wurin suka ɗauka, Hajiya dai babu baki sai kunne, domin har yanzu a daskare take wuri ɗaya, ta kasa motsa ko da ɗan yatsanta ne. To, ko dai yarinyar ba ta da cikakken hankali? To in ba haka ba, ta ya mutum mai hankali zai farma mutane da duka, kuma a gidan makoki? Shi dai Alhaji Bashir bai tanka ba, saboda ya san ruwa baya tsami banza. Bai ga laifin Bintu ba, saboda bai raba ɗayan biyu, ciwon jinnu gare ta. Likita Alhaji ya kira ya duba sa Hajiya Babba, ita da Raliya da ta samu hannunta ya saki. Ita dai Hajiya Karama tun bayan fara jiyo iface-iface da ta shige ɗaki ba ta buɗe ba sai da ta tsinkayo muryar mijinsu. Domin a tunaninta ta zata Hajiya Babba ce da su Raliya suka nufo ɗakinta za su yi mata shegen duka. Sai dai bayan ta buɗe ɗakin ta fahimci ainihin abin da ya faru. Bayan likita ya gama duba sa Hajiya, Bintu ya shiga ya duba, sai dai babu alamun wata cuta ko kuma gajiya a tattare da ita. Kamar yadda Alhajin dai ya faɗa, su nemi mai roƙiya kawai, ciwonta na junnu ne. Raliya da Rafiya suna dawowa cikin hayyacinsu, ba su ɓata lokaci ba, duk da duhun magariba haka suka bar gidan. Hajiya Babba da dai ta kasa gasgata shin da gaske ita ce ta ci bugu a hannun Bintu, har yanzu ganin abin take kamar a mafarki. Ta rasa Huzaifa, sannan an haɗa mata da tukwicin duka. Zaman makoki Bintu ta lalata shi. Murya Alhaji ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta lula. Ɗago idanunta da za ta yi ganin Hajiya Karama kusa da Alhaji, a fusace ta miƙe tare da mantawa da tashin hankalin da ta tsinci kanta. Ki fitar mini daga ɗaki tun kafin raina ya mummunan ɓaci. Me ya kawo ki? Me kika zo ki faɗa mini? Ta karasa maganar a zafafe. Ba Hajiya Karama ba, hatta Alhajin da mamaki ya kallo Hajiya Babba. Yaya, sai nake ganin da za ki bani dama ki bari mu fahimci juna. Kada ki bari amincin da ke tsakaninmu ya lalace. Bata bari ta kai aya ba ta karɓe zancen. Wannan aminci ne ya rage a tsakaninmu? Ai tun da kuka zama sanadin barin Huzaifa a wannan duniya. Ki rubuta ki ajiye, ni da ke duk mun rasa. Ras gaban Hajiya Karama ya tsinke ya faɗi. A fusace ita ma ta miƙe. Me yake nufi da mun rasa? Me muka rasa? Kamar yadda kika ji na faɗa, to haka nake nufi. Ai kuwa ƙaryar ki ta sha ƙarya. Binki da nake fa ba shi ke nuna ina tsoron ki ba. Na bi ki ta ladabi, na bi ki ta laluma, kin kasa fahimta. Shin me kike so in yi? To buɗe kunnuwanki da kyau ki ji ni. Tunda kin kasa ɗaukar ƙaddarar da ta dame mu, maganar da kike ta mun rasa, ki ma daina ta. Idan ba haka ba, allura ce za ta tono garma. Ke, ban ki ba in fasa kwan da warinsa zai addabi kowa, domin mugu shi ya san makwantar mugu. Shi dai Alhaji ɗan kallo ya zama, ya ma rasa me yake gani haka. Mutanen da kansu haɗe yake su ne suke musayar yawu haka. Mu zuba mu gani, in dai ina raye sai kin rasa ne kamar yadda na rasa Huzaifa. Za mu ƙarasa rayuwar mu mu biyu ba tare da 'ya'ya ba. Kai, in ma kika ƙure ni, hatta Farida sai ta take musu baya. Hajiya Babba ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin juyawa. Da ƙarfin tsiya Hajiya Karama ta juyo da ita tare da ci mata kwala. A tunaninki zan zauna ne in zuba miki ido duk da na ji irin ikirarin da kika yi? Ki taka a hankali. Ba na fatan a ce ke ce za ki fara take wa ɗanki baya. A kan yarana babu abin da ba zan iya ba. Ku dakata mana, Alhaji ya faɗa cikin kakkausar murya. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.